Gamayyar masu kishin ci gaban arewacin Najeriya na ƙoƙarin samar da mafita akan halin tsaka mai wuya da yankin yake ciki, da suka haɗar da matsalolin tsaro, talauci, rashin aikin yi da kuma taɓarɓarewar tarbiyyar matasa, da suka ce ba zai yiwu su zuba ido suna kallo arewacin na ci gaba da samun koma baya ba, da suka yi yunkurin samar da wata ƙungiya ta musamman da aka yi wa suna da League of Northern Democrats, da ta ƙunshi tsofaffin gwamnoni, manya-manyan 'yan siyasa, sarakuna, ma'aikatan gwamnati, tsofaffin sojoji da 'yan sanda, da nufin samarwa da yankin na arewacin Najeriya mafita. A zantawarsa da sashen Hausa na BBC, tsohon ɗan majalisar jihar Kaduna da ya wakilci ƙaramar hukumar Sabon Garin Zaria kuma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna, Honorable Muhammad Sani Sha'aban Ɗan Buram Zazzau Bardan Keffi, garkuwar talakawa, ya ce ba zai yiwu su zuba ido suna kallo yankin na arewacin Najeriya na ci gaba da samun koma baya ba, duk da albarka da arzikin da Allah ya yi wa yankin.
Ba sai an tambayi duk wani ɗan arewa ba, babba ko ƙarami, mace ko namiji, akan abubuwan da suka addabi arewa. Zanga-zanga da aka yi na kwanan nan ya nuna ma duniya, ya nuna ma Najeriya, ya kuma tayar da duk wani ɗan arewa da ke kishin arewa da ya damu da abin da ke damu. Shin yau menene arewa za ta bugi ƙirji ta ce ba matsala ne a gare ta ba? Yunwa ko talauci ko kuma jahilci na rashin noma da aka san arewa da shi shine ginshiƙin mu, kusan ya gagari, ba don komai ba saboda ayyuka da suka shafi tsaro.
Honorable Muhammad Sani Sha'aban ya ce lokaci yayi da ya kamata al'ummar arewacin Najeriya su tashi su farka domin samar da mafita. Yunkurin da tsofaffin gwamnonin suka yi domin ceto yankin na arewa, ciki har da tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanata a Kano ta Tsakiya, Malam Ibrahim Shekarau, da ya ce lokaci yayi da ya kamata a haɗa hannu domin ceto yankin daga halin da yake ciki a yanzu. Malam Ibrahim Shekarau ya ce lokaci yayi da ya kamata masu faɗa a ji a yankin arewacin Najeriya su fito domin mara wa tafiyar baya har ta kai ga nasara.
Wasu daga cikinmu suka yi tunanin wannan matsalolin nan kullum ana surutun su, arewa ta lalace, matasa sun lalace, ba gwamnatin kirki, ana sace kuɗin mutane, ba a mana aikin komai, ba a waye. Sai muka tsuntsunto masana gogaggu a filaye daban-daban. A siyasa ne, a tsarin gwamnati ne, ma'aikatan gwamnati ne, tattalin arziki ne, duk dai wani abu da ka sani. Mu yanzu mun kai kamar 200. Babban burin shine wani matakai za mu ɗauka mu faɗakar da al'ummarmu ta arewa su waye, su san su waye kamata ne su shugabance su.
Fitacciyar 'yan siyasa kuma jigo a siyasar jihar Borno, Hajiya Inna Maryam Ciroma, ta ce ana sane aka kakaba wa yankin halin da yake ciki a yanzu haka, da nufin durƙusar da yankin da manyan arewacin Najeriya da suka gabata suka samar masa a fannin tattalin arziki, zaman lafiya, ci gaban harkokin noma da sauransu.
To gaskiya wannan damuwa ta arewa damuwa mu ne duka. Mun san halin da arewa ke ciki yanzu. Kullum damuwa na shine wace irin arewa ne za mu bar wa 'ya'yanmu da jikokinmu. Domin iyayenmu wanda suka wuce gaba kullum muna quoting nasu, su Sardauna, su Aminu Kano, su to duk wayannan mutanen ai sun yi adalci. Shugabanninmu kowa kan shi ya sani, ba ma tunanin arewa. Dole ne mu tsaya mu zana abubuwan da suke damun arewa. Idan aka zana abubuwan da suke damun arewa, shugabannin arewa su zauna su haɗa kai, su ga su ɗauka ɗaya bayan ɗaya, me za mu iya yi mu gyara arewa da wannan damuwa ɗin.
Hajiya Ummul Kairi Abdullahi Getso na daga cikin waɗanda suka tattauna da sashen Hausa na BBC, da kuma ta bayyana halin da arewacin Najeriya ke ciki, da ta ce manyan matan arewa masu faɗa a ji lokaci yayi da ya kamata a fito domin samar da mafita a halin da yankin yake ciki a yanzu haka.
Duk wanda yake arewa ya san halin da muke ciki a yanzu, kuma ya zama dole mu taru mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ga yadda za mu fitar da arewa daga cikin musibar da muke ciki. Mun riga mun san abin da yake faruwa, ko dole a nemo wa kai mafita.
A yanzu haka dai ana sa ran ƙungiyar za ta ci gaba da tuntuɓar masu ruwa da tsaki a yankin na arewacin Najeriya domin samun nasarar ƙungiyar da aka kafa mai taken League of Northern Democrats. Tattaunawar da muka kawo muku da waɗannan manyan 'yan siyasa na arewacin Najeriya mun samo ta ne daga labaran da sashen Hausa na BBC ya gabatar a safiyar ranar Laraba 21 ga watan Agustan shekarar 2024.